In auri Bahaushe sai dai Bayarabe. Kuma ni na ce musu in dai ba a mini aure da Bayarabe ba, gaskiya sai dai ni in haɗa kayana in bar gari.
In ba a maki aure da ba?
In ba a mini aure da shi wanda nake so ba, sai dai ni in haɗa kayana in tahiyata. Shine suke cewa wai za su tsine mini albarka duk na auri Bahaushe. Cewa suke yi wai idan mutum ya auri Bahaushe saurin saki suka yi, kuma suna ba mata kashi. Ni na aminta, ko yau an ka ɗaura min aure, in dai ko ba komi zan zauna, ni na aminta, ko babu komi na aminta, saboda ko jiya na gaya mata cewa ta mini aure, ni ko yau ta kai ni ko ba komi zan zauna saboda na gaji.
Ƙasarmu Najeriya ƙasa ce mai tarin ƙabilu da addinai mabambanta. Sai dai duk da bambancin ƙabilun, akan samu auratayya tsakanin waɗannan ƙabilu. Wani lokaci akan samu Bahaushe ya auri Bayarabiya, ko Bayarabiya ta auri Bahaushe, ko Bahaushe ya auri Inyamura, musamman idan addini ya zama ɗaya. Wannan yarinya da aka haifa a garin, ko in ce a jihar Zamfara, ta tashi a jihar Zamfara, wadda ga yarenta, ko in ce ga maganganunta da take yi, ba a gane cewa ba Bahausa ba ce, sai dai innarta da babanta dukkaninsu Yarbawa ne. Bayan da ta kai lokacin aure, tana soyayya da wani Bahaushe. Iyayenta sun ce su kan a lambaran ba za su aura mata Bahaushe ba. A cewarsu ba su aura mata Bahaushe ne saboda sakin aure da Hausawa ke yi da kuma dukan matansu da wasu Hausawan ke yi, duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sai dai ita wannan yarinya mai ƙananan shekaru ta riƙe wuta cewa ita kan a lambaran babu wanda take so sai wannan Bahaushe. Asali ma idan an ƙi aura mata shi, za ta kwashe inata inata ta bar gaban iyayenta. Wanda kafin hakan ta faru, ta ji labarin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Ta kawo koke a wannan ƙungiya. A cikin wannan hira da muka yi da ita, ta mana bayani dalla-dalla akan irin wanda take son wanda take so da kuma yadda iyayenta suke nuna ƙiyayya gare shi ba don komi ba sai don ɗai yana Bahaushe, da kuma waɗancan halaye da an ka shaidi wasu daga cikin mazan Hausawa suna wa matayensu. Sai dai wannan yarinya ta riƙe kai da fata cewa ita kan dole sai dai a aura mata wannan Bahaushe. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita tare da shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Jamila Abdulrashid.
Shekarunki nawa?
17.
A ga ki kin zo a wannan ofishi. Me ke tafe da ke ya?
Na zo ne domin a ansan min haƙƙina, domin mamanmu da babanmu ba su son a mini aure. A min aure in auri Bahaushe sai dai Bayarabe. Kuma ni na ce musu in dai ba a mini aure da Bayarabe ba, gaskiya sai dai ni in haɗa kayana in bar gari.
In ba a maki aure da ba?
In ba a mini aure da shi wanda nake so ba, sai dai ni in haɗa kayana in tahiyata. Shine suke cewa wai za su tsine mini albarka duk na auri Bahaushe. Na ce musu dan Allah, ai shi aure nuhin Allah ne. Sun ka ce mini ba wannan magana, su ba abun da ya dame su, su Bayarabe za su aura mini. Ni ta zama na yi kullum ina cikin tunani, ina tunanin kawai dai in dai ga na yi aure na huta. Sun ka ƙiya. Ita.
Kuma antinmu sai ta kama ni in tana cikin ɓacin ranta, ta ta duka na da bulala ko icce, duk abin da ake hannunta za ta buga ni. Yanzu ma ta kama ni da bel ɗin wuta haka. Yanzu daga ƙawata ta ce in raka ta ƙofar gida, ta kama ni da bulala tana ta buguna har ta ji man ga hannu ya yi haƙuri.
Ke babanki Bayarabe ne, inda ke Bayarabiya ce?
Eh, babana Bayarabe ne, innata ma Bayaraba ce.
Ina an ka haihe ki ke?
Ni Magami.
Eh?
Magami.
Magami, ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
Eh.
To su iyayenki 'yan asalin ina ne, ina an ka haihe su?
Babana Ogbomosho, innata Ilesha.
Ilesha. Tun da kin taɓa zuwa can ƙila a can Ogbomosho ɗin kin ka zauna kin ka rayuwa?
Eh, na taɓa zuwa, ko yanzu ce min sun kai za su kai ni, da sun kai ni tun da sun lura ina son aure, da sun kai ni su baro ni can.
To ke ba ki son ki koma can na?
Ba ni so, saboda na san da sun kai ni dole Bayarabe zan aura, ni kuma ba ni so.
Shi Bahaushen da kika so ki aura yana da wata illa ne wanda sun ka faɗi miki, ko kuma kawai saboda yana Bahaushe ne abba son su ba shi aure?
Eh, cewa suke yi wai idan mutum ya auri Bahaushe saurin saki suka yi, kuma suna ba mata kashi. Ni ce musu ai in dai akwai so da ƙauna ai babu wannan, sai in ita ta mishi laifi. In bata mishi laifi ba, ba abun da zai mata, kuma ba zai kama ta ya ta bugu haka nan ga banza ba.
Shi wanda kike so ɗin yana da takamammiyar sana'ar da yake yi?
Eh, yana siyar da cazuza haka da duk da irin kayayyakin waya yana siyarwa, kuma yana POS.
Yana POS?
Eh, yana caji.
Shi ɗan ina ne wanda kika so ki aura?
Ɗan Gulma ne.
Eh?
Gulma.
Gulma?
Eh, wajen Kebbi.
Wajen Kebbi. Ina kun ka haɗu da shi ya?
Nan anguwa.
Wannan wace unguwa?
Bayan Mega.
Bayan?
Mega.
Bayan Ok, nan cikin garin Gusau.
gida ɗaya.
Ok. To shi yan uwa ne da kowa nashi suna can Gulma ɗin ko suna nan Gusau?
Baba ne da inna ta yi sun rasu. Yanzu yan uwa ne akwai wa'anda an nan ƙofar Jangi. To ɗazu ma yake cewa wai ƙani ne ya haihu, sai na ce to ya yi Allah shi raya kahin ta buge ni.
To shi yana da mata wanda zaki aura ɗin?
A'a, bai da mata.
Yanzu da ke da iyayenki ina kuke zama? Kuna Magami ɗin ko a Gusau?
Ni ina nan garin da ni da yayata da ƙannena. Ita kuma tana shi babanmu da innata suna can abun ga suna Magami.
Kin yi karatu?
Yanzu babanmu yana Legas.
Ok, yana Lagos. Kin yi karatu?
Ina yi karatu.
A aji nawa kike ko kin ƙara sakandare?
Ina gama kwatarkwashi ne.
Ok, kin kammala. To yanzu ga ki a wannan ofis, me kike so a maki takamamme?
So nake yi a taimaka mani don darajar Annabi Muhammad, a taimaka mani a an san mini hukunci na don Allah. Ni na aminta ko yau an ka ɗaura min aure, in dai ko ba komi zan zauna, ni na aminta, ko babu komi na aminta, saboda ko jiya na gaya mata cewa ta mini aure, ni ko yau ta kai ni ko ba komi zan zauna saboda na gaji.
Ko za a maki auren kila ba gado ba katifa za ki iya zama?
Zan zauna.
To muna godiya.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani da suna ɗan suna masa da yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan matashiya ta zo ofishinka da koke na musamman. Ya kaga koken, kuma a matsayin ku na waɗanda ke wannan fafutuka kullum ba dare ba rana, ya za ku ƙoƙarin ganin cewa kun daidaita abun ba tare da kowa ya cutu ba?
To wannan ita matsala ce mai sauƙi gabanmu, wadda dama mun riga mun saba jin ta, mun saba ganin ta, ko mun saba tu'ammali da ita.
Abin da na kalla nan, kusan idan mace ta ce ta ga mijin da take so, aure na soyayya ake ba na ƙiyayya ba. Kuma addini ma ya haramta auren dole. Auren dole ni ina ganin tamkar yaɗe ne, ɗan ƙanin yaɗe ne. Ya kamata a aura ma kowace irin mace mijin da take so, matuƙar wannan mutum ba mara addini ba ne, ko kuma wanda bai da sana'a, ko kuma wanda bai iya ci da ita, ko bai ɗaukar nauyinta, don ba mai son ya kai akuya kasuwa ake cewa, kuma ya dawo yana bata dusa. Abin da ke so mutane su sani nan, ana maganar jinsi ne, don yana Bahaushe, ita tana Bayarba, uwayen suna Yarbawa. Mun taɓa samun wannan takaddama a Sabon Gari, inda wata Bayarba take so ta auri wani Bahaushe, amma uwayen sun ka ce a lambaran ba za a yi ba. Mun kai ruwa rana da su kala kala, abun ya yi nauyi. Abun da ya sa mun ka sa ainihin mai martaba Sarkin Musulmi a Sokoto, mun ka ɗauke ta mun kai ta a Sokoto don a ɗaura auren, saboda ba mu son mu yi shi a nan Zamfara abun ya zama magana addini, magana jinsi ce. Da Bahaushe ne ba sai mun kai shi Ko kabilanci.
ko kabilanci.
So da mun ce za mu yi nan, tunda ba taɓa yi ba, Yarbawa za su taso a ce don tana kaza ko don tana kaza ko don ɗan uwan Bahaushe. Shi yasa mun ka ɗauki abun mun ka tura fada mai martaba Sarkin Musulmi, kuma take an ka ɗaura auren. So wannan ma insha Allahu ina so mutane su sani, Allah subhanahu wa ta'ala ce da Bayarabe da Inyamuri da Badakkare da duk wani irin jinsi ɗaya muke wurin Allah, babu wanda ya wani, sai dai inna akramakum indallahi atqakum, sai wanda ya wani tsoron Allah a cikinsu. Ni na ganin wannan ba matsala ba ce. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula. Masu imani Allah ya kira, ya ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzonsa. Ya ce wa ulil amri minkum, kuma ku maida al'amuran ku zuwa gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in tanaza'tum min shay'in faruddu ila Allah wa rasuli. Idan kuna jaya kan wasu al'amura na rayuwar duniya, to ku maida al'amarin ku ga Allah da manzonsa. Zalika khairun, wannan shi ya zama alheri, wa ahsanu tawila. Idan dai wanda an rayu a duniya musulmi, Bahaushe ko Bayarabe ko Inyamuri, ƙarshen ƙwarai yake so ya samu. Kana dukkan masu dogara ga Allah suke dogara. Man tawakkala alallahi fa hasb. Dukkan mutumin da ya dogara ga subhanahu wataala, Allah ya wadatar da shi. Bisa ga haka muna kira ga mahaifa, Yarbawa ne, Inyamurai ne, Dakkarawa ne, su tsaya su jaye mai ma ɗiyansu auren dole, su bari ɗiyansu zaɓi abin da zaɓin ra'ayinsu. Ka duba gani, ko kai za ka aje mace ba ta ma da hake so, za ka ji daɗinta? Ko mace za zauna da miji bai mata so, za ta ji daɗinta? Ana magana abun da ya shayi soyayya da ƙauna. Bisa ga wannan muna kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatota na ƙasa baki ɗaya su taho su wa Allah, su wa Annabi, su taimaki addinin Musulunci. Bayan sun taimaki doka, su taimaki shari'a. Mun san suna aiki ne bisa ga doka, doka ta kafa su. To idan mutum an bi ta ɓarawo, a bi ta mai kaya. Idan an bi Allah, a bi Annabi. Idan sun bi doka, su bi Ƙur'ani. A dawo ta ƙarƙashin koyar Alƙur'ani da sunna, mu dawo mu bi abun da daidai, mu ba mutane gudunmuwa da suke buƙatar gudunmuwa. Akwai gudunmuwoyi barkatai da ake nema a faɗin duniya. Akwai taimakon da masu taimako kamata su yi taimako. Akwai masu dukiya ta Allah da ya kamata su ba da gudunmuwa wurin da Allah ya ce a ba da gudunmuwa, su hito su ba da gudunmuwa don mu kauce mu kanmu bisa ga halin da jihar Zamfara take ciki da ƙasa baki ɗaya Najeriya. Duk da wani malam mai littafi ya ce zamanin rikicewar duniya in ya kusanto kowa ya sani. Kaga manya sun so gaskiya, malumai kuma sun take sani. Duka wayannan abubuwa su ne suke ta tafiya. Ina so mutanen duniya su dawo su kalle mu da idon rahama, su sani abin nan muna yi don al'umma, ba don kanmu ba, ba don gidajenmu ba, don a gudu tare a tsira tare. Kuma dukkan masu neman mu suna neman mu a namba waya 081 324947. Mazaunin mana a Kambar Plaza ya dole, kusa da Government House, hanyar Sokoto, kusa da asibitin Farida, daidai inda ake sai da babura a gaban Jari Bola, wata plaza da ake ce ma Kambar Plaza, sama ɗaki number 25, 26, 27. Asal ma salam masu kallon mu, mu zama lafiya, sai mun sake haɗuwa a wani karon in Allah ya yarda.
Mun gode kuma da.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawa Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawa Communication domin biyan buƙatar ka a kalaye. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication, naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo